Su Dudu Rahama wani mutunci mutunci ya bai Muhammadu Isu. Eh? Dudu Rahama wani ci mutunci na bai Alhaji Muhammadu Isu. Ta mulki wani ba zai jawo ɗauko ce yake shi na shi kamar Dudu Rahama. Kowa ya ji abin da Altira shi kai Muhammadu Isu, kowa ya sani. Kowa. Amma Bazoum Muhammad ya zama tuba mutumin kirki na wani da ɗauko ya kusa gare shi ba Altira ba. Eh, Altira ce yayi Bazoum zaka ya kwatanta mishi ba Altira shi na yana na tsammanin ko ta na Bazoum ta Amurka ita zini, sai Altira ya karo da shi ko saka inci ta hannu Bazoum sai wurin bisa shi wurin aza bisa kan cikin kwamfuta cikin zuwa a ta bincike menene a cikin wannan kayan. Daga nan na dalla ina tsammanin saka in ta Bazoum ta shiga wani wuri bai zahin ganin ta ba, sai karo da Altira, sai Altira ya shiga can cikin ayyukan sai dan samu wannan sak. Ana nan ana nan, sai wata rana da aka kama Bazoum in aka kama cani shi wanga shin shi Altira aka kashi gidan kusurin Niger, sai shi ka kwatanta mishi shi na wai baka ji Altira ce ba zo hakuka yi ba da ya san shi na wai aka kama shi. Eh, kai, bari mu ga mu gaskiya. An kuna son ku nemo maƙetacin ku, ku ɗan tarayya, Bazoum shi ne maƙetacin ku. An kuna son ku komo maƙetacin ku, maƙetaci naku a Niger, ɗan tarayya jam'iyyar PNDS ba maƙetacin kuma Bazoum. Na rantsi da Allah shi ne maƙetacin ɗan tarayya. Allah na ya riga mi ya kori Bazoum, amana ta kama Bazoum tun da kingin wuri bai tasiri ba akan mulkin nan. Allah kawo wani suna kore shi, amma suna ci amana ku duka ɗan tarayya. Duk wani mai faɗi an dai mai son tarayya ne tsakani da Allah, kai masoyi Muhammad Isu ne kai tsakani da Allah, an bai an yi tunkare ka jawo ra'ayinka ko mota da shi an ka kiya kare ka zai saboda shi da mulki. Dukan ku an tarayya, duk wani mai faɗi a ji, na rantsi da Allah da halice da an dore ya tunkare ku jawo hankalin ku ta bayan tare Muhammad, saboda Isu sai ya kaba shi wa Isu sannan shi kaba shi kuma sai ya kaba shi an da shekarar nan biyar. Duk wanda san cewa da shi da jama'a bayan shi, to sai ya jawo ra'ayin shi ya ba shi romuwa, ku mota da ni, ku mota da ni. An ka kiya, to da kai Isu zai hada ku shi kare ku. Wa bai sani ba, ba na Allah na karo iko ba zuma Allah ya sa amana, amana dai guda ce Allah ya kama shi. Shi ku zo kuna wani ja in ja akan Bazoum da Bazoum kin da mai dalili yadda ke faɗa muku da shi Boka Hassan, duka babu kuɗi mutumin ƙwarai, duka mutanen banza na rantsi da Allah.
Dawar haka da fatan dukkanku a yanzu haka kuna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda muka faɗi da harshen Zabarmanci, za mu sake nanatawa da harshen Hausa. Shi laihi ba a cewa kowa bai da laihi, tunda mutum bai zakuwa shi riƙe ƙasa a tsawon shekara 10, shekara 2, a ce bai yi ma ƙasa laihi ba, ko a'a bai aikata wani abu wanda ya yi saɓani da hankalin al'umma ba, bai yiwa. Amma ni da za a tambaya ta ra'ayin kaina, ni ƙashin kaina, sai in ce babu wanda ya kai ƙasa ga mahallaka kamar Salou Djibo. Salou Djibo babu wanda ya kai ƙasa ga ya kai ta ya dangane ya kai ta mayanka kamar Salou Djibo. Yau mu tai mu diba mu gani lokacin da Salou Djibo ya zo ya yi ma marigayi Tandja Mamadou juyin mulki. Da ya taho da shi da Cour constitutionnelle ɗin shi nan sun ka hana Muhammad Usman takara 'yan majalisar dokoki Zinder da Maradi. Sun ka taho sun ka hana Saini Omar takara Tillabéri da Dosso. Hallo sun ka hana Hama Amadou takara Tillabéri da Dosso da Maradi. To, kenan ba ya ɗauki ƙasa ba ya miƙa ma Isu, tunda Isu tarayya Isu ɗaya an ka bari sun kai takara gudan ƙasar ga ta Nijar. Sun ka yawan 'yan majalisar dokoki. To, da zaran ka yawan 'yan majalisar dokoki an ka zo zaɓen shugaban ƙasa, ai ka samu nan Nijar ga al'ada haka abun shi. Kuma da an ka zo ma zaɓen shugaban ƙasa, kowa ya sani nan ƙasar ga MNSD tsoro na gare su, saboda a tarihin Nijar ba a taɓa yi ma jam'iyya juyin mulki ba tana bisa mulki ta komo bisa mulki, ba a taɓa yi ba. Amma ai su kowa ya sani MNSD ita ta samu wannan shugabancin ƙasa. Amma Salou Djibo da shi da CENI sun ka mirɗe wannan abu sun ka miƙa ma Issoufou Mahamadou. Yau Issoufou Mahamadou ya yi mulki ƙasar ga shekara 10. Kowa ya gani mina na an kai. In ka tambaye su ƴan tarayya mina na sun kai ma Nijar, sai su gwada maka sun yi maka échangeur, sun yi maka mina na aka ce abun ga gidaje masu tsawo, immeuble immeuble. To mina na za su gwada maka a zahiri? Babu shi.
Babu shi. Mina na a lokacin da kaka zuwa bariki, kai wani échangeur, kai wasu ɗakuna masu tsawo, immeuble immeuble, hawa hawa nawa, a lokacin nan ka tuna da cewa can talaka talau talau. A har yanzu garuruwan Nijar akwai ƙauyukan da kaka zakkuwa ka iske rijiya ta shan ruwa ba su da ita. Rijiya ta shan ruwa, kuma muna ƙarni na 21 a wanga zamani da muke ciki. Kenan babu wata hujja da 'yan tarayya za su faɗa mana cikin wagga tahiya, babu shi. Babu shi. An yi ma Tanja juyin mulki, ana bin Nijar bashi na miliyar 316 ciki da wajen Nijar. Yau ko da an ka sabke Bazoum, Isu ya yi shekara 10, Bazoum ya yi shekara 2, ko da an ka sabke su, abin da aka biyan Nijar miliyar 1000, miliyar 1000 da miliyar 200. To aikin me an kai ma Nijar da su a tsawon shekara 12? Sai a gaya muna. Ita Nijar kawai ba ta da komi nata na kanta, komi nata rayuwarta bisa bashi na miliyar 1000 da miliyar 200. Na ji a gaya mana mina na an kai ma ƴan Nijar. Da Allah da Annabi, mu ba mu zargin Isu, ba mu zargin Bazoum. Ni dai karan kaina en personne, ni in za a ce mini wa za ni zargi, sai in ce babu wanda nika zargi sai Salou Djibo. Dan inda ya bari an yi zaɓe tsalkakakke da nan, ƴan Nijar sun ka zaɓi abin da suka so, magana ta ƙare, duk ba ta kai mu ga wagga. Yau gashi ta kai mu ga wagga. To ni an kai. Sannan an kawo magana ko rahoton Tchima Illa Issoufou ta BBC da ta aika ma BBC rahoto na harkar rashin tsaro da a Tillabéri. Sha'ani na rashin tsaro ba yau ba na fara Nijar. Abu na wanda ya daɗe Nijar harka ta rashin tsaro. Isu ya yi mulki shekara 10, ya kawo dubban sojoji na horon shi na Amurka, na Beljika, na Alemanya, na wadawa. Amma sha'anin tsaro bai ƙare ba, matsalar tsaro bai ƙare da ita ba, har sai da ya sabka bisa mulki bai ƙare da matsalar tsaro ba. Bazoum shi ma haka nan, ya kawo sojoji ɗaruruwa da dubbai. Amma sai da ya sabka bisa milki a shekaran shi biyu da rabi da sai da ya sabka bisa milki, matsalar tsaro ba ta ƙare ba Nijar. Kenan wannan ba shi na a hujja da za a kawo muna ba, kawo a nuna muna kama a'a, milkin wanga sojawa bai ga tahiya, ai hawan su milki kara itace, milkin Cani bai da wani laihi. In ka ga mutum na gudun wanga milki na soja, to ɓarawo na. Bakin shi kenan. In ka ga mutum na ƙiyayya da wanga milki na sojawa, to wallahi ɓarawo na. Ɓarawo na, ya saba da cin banza, yanzu bai ga samunta, dole shi koma adawa ko ƙiyayya da wanga milki na Abdurrahman Tchiani. Amma in ba ɓarawo ba, wallahi ba ta yiwuwa na wanga milki mutum shika. Duk matsalar da za a kawowa, matsala ta rashin tsaro dai ba ta fara ba Nijar. Kuma rashin tsaron nan kawo muna shi an kai. Kawo muna shi an kai matsala ta rashin tsaro. Ba ƴan Nijar na ba ai. Mutane na daga hitowa da makwabciyar ƙasa su zo su kawo muna hari, su sheƙa da gudu da bindigoginsu su koma. Kenan matsalar rashin tsaro aihuwa muna ne ita na an kai. Kuma in Allah da muna ganin ƙarshen ta insha Allah. Amma wannan abu duka bai yiwa sai mun zama tsinciya ɗaya maɗarminki ɗaya. Sai mun haɗa kanmu. Sai mun haɗa kanmu, sai mun fuskanci alƙibla guda, in dai har muna son mu cimma gurinmu. Amma wanga shi ce kara, wanga shi ce itace, wanga shi ce kara, wanga shi ce itace, wallahi bai kawo muna ci gaba cikin Nijar. Ko alama bai kawo muna. Ko alama bai kawo muna. Amma ni in za a tambaya ta, shin ƙasar ga wane na ma ya kai ta ya done ta? Wallahi babu wanda ya kai ta ya done ta sai Salou Djibo. Yau Salou Djibo, mina na za ka hito aka ce ma ƴan Nijar? Menene za ka ce muna? Tunda tun illa ka Muhammadu Isu bisa mulki kai kakka, tunda an yi maka alkawali an ce ka tai ka yo karatu Abuja, an aka komo a baka kujera. To sai ba a baka kujera ba, sai an ka ba Bazoum. To mi ka yi? To da Allah mu rufa mu junan mu asiri, mu tai mu haɗa kai, mu fuskanci alƙibla guda, abin da an gaba gare mu, mu samu mu yaƙe shi mu ƙare. Mu zo kuma in akwai rai da lahiya, a zo kuma nan da shekara 3, 4, ya danganta da wadda sojoji sun ka aje, mu zo kuma hagen siyasa, mu ga kuma kowa shi tai hage da kamar shi a ga abin da zai basuwa. Masalam.